Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da, assalamu alaikum. Masu tambayar matsalar ciwon ƙurajen cikin wuya. So da yawa waɗannan ƙuraje ba wai a waje suke fitowa ba, suna fitowa ne a cikin wuya, sai ka ji yayi ƙulu a ciki. Asalinsa dai sanyi ne, to shine yake rikicewa ya zama wannan ƙuraje a cikin wuyan mutum wanda ake tsoro kai ya zama masa ciwon daji. Wasu idan ya kama su ba sa iya cin komai. Ruwa wannan haɗiye ruwa ma sai ya yi wahala saboda yana fitowa ne a nan, kuma in ka taɓa shi za ka ji shi a nan. So wasu kuma yana fashewa daga ciki, sai ga mutum yana fito da jini daga ciki. So ba ƙaramin matsala ba ce, yana kama yara, yana kama manya. Idan mutum wannan ƙuraje na cikin wuya suka kama shi, za ka ga ya'ani magana ma baya iya yi. So wannan ga wanda suke da waɗannan matsala kamar yadda kuke ta magana shine akwai abubuwa guda biyu wanda za a yi amfani da su. A garin magani za ka je ka siyo, ka ce don girman Allah a baka ƙirya, garin ƙirya. Idan kuma a ƙauye kake sai ka je ka sassaƙo da kanka. Garin ƙirya shi za a samu. Idan aka samu sai a samu ararraɓi, garin ararraɓi, garin ararraɓi sai a haɗa su guri ɗaya. Misali, idan aka ɗibi garin ƙirya cokali babba guda uku, sai a ɗibi garin ararraɓi cokali babba guda ɗaya, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a zuba ruwa kamar pure water guda ɗaya, sai a tafasa shi. Bacin ya tafasu sai a sauke, sai a bashi sai ya sha iska ko ya huce. Duk mai irin wannan ciwo na nan ƙurajen cikin maƙoshi sai ya gumtsa. Bacin ya gumtsa a bakin shi, ba kuskura bakin zai ba, ba kuma haɗiyewa zai ba. A'a, akwai wani abu da ake yi wanda muna wasan yara, za ka ga an zuba ruwa a baki ana haka. Za ka yi wasa da shi a maƙoshinka ne. Wasa zaki da shi a maƙoshinki. A zuba ruwa a bakin sai a yi ta wasa da shi a maƙoshi haka. Idan aka yi sau ɗaya sai a zubar, sai a ƙara zubawa, a yi wasa da shi a maƙoshin sai a zubar, a ƙara zubawa, a yi wasa da shi a maƙoshin sai a zubar, sau uku. Sai kuma a ɗauki sauran sai a sha. Mutum ya yi sati 2 kwana 14 yana yin wannan, ko yaro ko babba, insha Allahu rabbi za a yi mana addu'a. Muna fatan Allah ya warkar da marasa lafiyanmu. Idan ka gwada ka ga yayi, ko kin gwada kin ga yayi, to da Allah ki sanar da al'umma annabi domin ke ma ki musharaka cikin lada. Ma'assalam.